Dalilan da yasa suke gudun suna da yawa. Na farko, suna jin tsoron tonon asiri, domin duk lokacin da zaka tattauna da su, na farko zaka bayyana ma duniya cewa na daga cikin dalilan da yasa suke tsoron fitowa a tattauna da su. Dalilan suna da yawa, amma na daga ciki suna jin tsoron tonon asiri. Domin duk lokacin da zaka fito ka tattauna da su, zaka bayyana ma duniya jahilcinsu. Zaka nuna ma duniya cewa karatun da ake fakewa da shi ana yin abubuwan da ake yi ƙarya ne, babu ilimin karatun, ba yin shi aka yi ba, kawai hayaniya ce da hauragiya. Sannan na daga ciki aƙidan kanta za a bayyana ma cewa wata mummunar aƙida ce, muguwar aƙida ce wadda take ƙunshe da miyagu da munanan abubuwan da su ne silan bayyanar dukkan musibu na zamani, waɗanda ƙarshen zamani da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara miyagun abubuwa za su riƙa bayyana, to aƙidan tasu ita ce sila na bayyanan waɗannan miyagun aiki. Shi yasa da ka ce a fito a tattauna sai su noƙe su gudu. Kuma mu abin da muke so shine dukkan abin da suke ƙalubalanta ba komawa gefe su yi ta kansu kirari suna ƙarairai da ƙazafi da ƙage ba, su fito mu tattauna, a shirye muke dukkan ababen da suke so a tattauna a kansu. Idan da'awan tasu ta gaskiya ce, to su fito mu tattauna akan wa'innan abubuwan, a bayyana ma duniya in ma dai gaskiyarsu ko kuma akasin gaskiyarsu, ƙaryarsu kenan, ko kuma mu ɗin in ma a bayyana ma duniya kyawun aƙidarmu ko kuma akasin haka munin aƙidarmu kenan. Idan mai hankali zai auna, zai gane cewa wannan ita ce hanya mafita. Amma ba ka koma gefe kana ta abubuwa ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya, ƙazafi, cin mutunci, zagi. Amma da an ce akan kuma wannan ba wai wani sabon abu ba, akan abin da kake bayyana ma duniya ɗin, akan shi ka fito a tattauna, amma kuma sai ka noƙe sai ka koma gefe. To wannan kai karan kanka ma tun kafin a tattauna ɗin ka nuna ma duniya cewa ƙarya kake yi, ba kan daidai kake ba, abin da kake yi ba ka iya karewa. To amma da yake kusan ba yin kansu ba ne ba, dole ce ta sa wannan noƙewan. Dole bayan da suka iya, dole sai sun noƙe domin tsoron tonon asirin nan, musamman abubuwa guda biyu. Domin mafi yawansu, ba na ce duka ba, amma mafi yawancinsu ba karatu suka yi ba. Kawai abu ne na hauragiya da yawansu, fiƙihu kan shi a karan kansu ba sanin shi suka yi ba yadda za su bauta ma Allah Subhanahu wa ta'alansu. Amma an je an ɗauko littafi an yi teach yourself, ka koyi da kanka, to kuma dole fa an zo an zama malamai. Mu kuma har wala yau alhamdulillah muna ƙara gode ma Allah, mu ba mu taɓa watan kiran kanmu da malamai ba. Har gobe mu ɗaliban ilimi ne, kuma har abada mu ɗaliban ilimi ne ba malamai ba. Amma su su zo su bayyana ma duniya cewa malamai ne, amma kuma kullum jahilcin su ne yake ƙara bayyana, kullum jahilcin su ne yake ƙara bayyana. To in akwai wanda ya isa, wanda zai iya, to ya kautar da kan shi daga waɗancan abubuwan, ya fito mu tattauna akan dukkan abubuwan da yake so a tattauna a kansu. Ba ma ware, in dai kana tuhuman aƙidar mu ne, to ko ba ma buƙatar ma mu san akan me kake tuhumanta, ko menene kake tuhuma aƙidar tamu da shi, to a shirye muke mu zauna mu kare wannan abin, domin dan haka Allah ya halicce mu, kuma a haka muke. Kuma wannan ba da kariyan ga janabin addinin Musulunci to shine aikinmu, shine abin da muka tasa gaba. Amma ba ka koma gefe kai ta abubuwa, amma rana tsaka da an ce fito a tattauna sai ka gudu, fito a tattauna sai ka gudu. Kuma hakan bai hana ka je ka ci gaba da abubuwan da kake yi. To wannan ko ba a tattauna ba ma, al'umma za su iya fahimtar cewa ga gaskiyar abin da yake faruwa. Ka shirya cikin ɗaki kana kirari, amma an ce ga yaƙi fito, ka ƙara jan bargo ka rufe. Kaga ka ƙaryata kanka da kanka cewa wannan kirarin kana yi kawai ne domin jin daɗin bakinka. Wannan kawai shine gaskiyar al'amari.